Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuhura kashi na 32 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Bayan ya gama ji ya fara mamakin me yawa wanda yake neman kashe shi. Shi ba abokin gaba bane da shi, bai taɓa faɗa da kowa ba. Iyakacin shi da kowa gaisa, to me yayi? A nutse ya ce wa Ammi, ina buƙatar kaɗaici, a bar yarinyar nan kawai. Ammi ce ta sa su tafiya, duk suka fice a ɗakin. Zuhura ma miƙewa ta yi shirin yi. Da sauri ya ja ta ta faɗo jikin shi. Kuka ta fashe da shi tana turo baki tare da dukan shi da hannunta ɗaya, ɗayan kuma tana sakale da wuyan shi. Hannun shi ya sa ya zagaye ta, ɗaya hannun kuma ya kama wanda take dukan shi. Cikin shagwaba da murya mai sanyi ya ce, ban da lafiya fa, me nayi? Cikin kuka ta ce, ba kai ne ka kama ka haɗe min rai ba, ko kallo na ba ka yi, kuma na yi magana ka yi min shiru. A hankali ya ce, sorry. Sai ya shiru yana jin ya kamata fa ya buɗe mata zuciyar shi. Saboda shi fa ta karɓa harsashi, ai ta cancanci duk wata soyayya da kulawar shi. Kuma yana son ta, to me zai hana shi ya bayyana mata? Tana kwance a jikin shi ta ce, kar ka sake irin wannan ciwon please. Ka sa ni cikin tsoro. Na zaci za ka tafi ka bar ni. Ta ƙarasa da wani kukan. Murmushi yana buga bayanta a hankali. Daga rigarta yana kallon shatin bullet ɗin a bayanta inda ya baki kirin. A take jiran shi yayi wani irin tafasa. Tabbas ba zai taɓa yafiye wanda ya mafatin shi haka ba. Sauke mata rigar yayi, ya san azabar bullet. Tausayinta ne ya kama shi, a hankali ya ce, ki yi haƙuri, saboda ni aka harbe ki. Ki yi haƙuri kin ji? Na san yadda yake da zafi. Rufe mashi baki ta yi tana murmushi tana girgiza mishi kai. A hankali ya cire hannunta yana ƙara shigar da ita jikin shi. A kunne ya raɗa mata, I love you. Daga ranar da na fara ganin ki Fatima nake son ki har zuwa yau. Da ke zan rayu insha Allah har mutuwata. Kankame shi ta yi tana murmushi tare da ɓoye fuskarta a jikin shi. Murna kamar ta kurma ihu. Ta kasa yadda da yau Aliyu shine ya buɗe mata zuciyar shi. Murmushi na kwance akan fuskarta. Shi ma haka saboda kunyata tana mugun burge shi. Gashi Allah ya haɗa ta da shi. Shi ya fi son macen da za ta nuna mishi so ta tarairaye shi kamar baby. Amma ba matsala, zai koya mata. Cewa ya baby baki ce komai ba, ki amsa mini mana. Sun koyar da kanta ta ƙara yi tana murmushi. Cewa ya to da gani ina buƙatar na ga na watsake. Kin ga taimaka min ma ki yi min wanka. Da sauri ta rago ta da zaro ido waje kamar ta ga wani abun tsoron. Dariya yi mata, ba ƙaramin mamaki Aliyu ke bata ba, ganin dama tsokanar ta yake yi. Sai da ya saukar da kafar shi kasa tukunna ya janye ta daga jikin shi. Yana cewa, sorry cutie, da wasa nake miki amma dai zaki taimaka mini. Murmushi ta yi ta fara cire mai botar riga tana kau da kai har ta gama cire mai ta mika mai tawul. Murmushi ya karɓa, zuciyar shi yana za mu haɗu ne. Miƙewa yana ɗan cije baki, ɗan dafa ta yana tafiya yana yamutsa fuska. Har ban ɗaki ta kai tukunna ta fito ta bar shi, zuciyarta falfarin ciki. Bayan kwana biyu sosai Aliyu ya samu sauƙi, yana komai da kanshi. Har Ma'aruf ya zo ya duba shi ya koma. Yau ogan shi yake gaya mishi shi ma zai zo a washe gari. Zaid ma ya tafi saboda akwai abubuwa da yawa a gaban shi. Haka Abi ma ya koma Najeriya. Ami ma bata cika zuwa asibitin ba, tana can tana zaga ƴan uwanta. Ta ɓangaren Zuhura kuwa sosai take kula da shi, ko in ce suke kula da junansu. Wani irin soyayya mai ban mamaki yake nuna mata. Har ta fara sakewa tana maida mishi martanin wani abu. Duk da har yanzu bata ce tana son shi ba, amma shi ya riga da ya gama hango soyayyar shi a idonta da kuma yanayinta. Ya san wata rana ba sai ya roke ta ba, da kanta za ta furta mishi tana son shi. Ya yi alkawarin ko bata faɗa ba zai sa ta so shi. Zaune yake a bakin gadon asibitin, ita kuma tana kan kujera. Abinci take bashi yana mata rigima. Shi ba zai ci ba, ita kuma tana sai ya ci dole. Suna cikin rigiman ne Ammi da Uncle Asim suka shigo. Murmushi Ammi ta yi cikin farin ciki tana kuma mamakin wai Aliyu ne ya sake da mace haka. Ko ita ba zai wa wannan rigimar ba da yake yi wa Zuhura.
Lallai Zura ta ciri tuta kuma ta taki sa'a. Magana Uncle Asim ne ta katse mata tunani, yana cewa, "Jairin yaro, wato sai ka sake wa matarka har da wani shagwaba, amma mu kuma ka dinga mana muzurai. Kenan iskanci ne ko? To ai in sake ganin ka yi mana wannan bakin halin naka, ka ga yanda zan yi da kai." Harara ya saka wa Adil yana, "Kin ga ga ɗaya ɗan uwan tagwaitacin nasa nan. Kin ga wani munafiki ne shi ma ya zo yana mana wani shan kunu. Ranar da na fara ganin shi da Huda baki ganin yake mata dariya ba, amma yanzu kalli yanda yake mana." Ammi kam sai dariya take, Zuhura ma murmushi take tare da sata kallon Aliyu da ya haɗa gabas da yamma ya koma mejo ɗin shi. Uncle Adil ma kallon brother ɗin shi yayi irin kallon kai kuma da wa kake. Shi kuma Uncle Asim ya ƙara daka mishi harara tare da kai mishi duka. Da sauri Uncle Adil ya kauce yana zaro ido. Cikin ƙasaitacciyar muryarsa ya ce, "Kana shekara 50 amma kana abu kamar ɗan goyi." Tsaki ya tare da ƙarasa gadon Aliyu yana mishi a jiki. Wasu kyawawan mata ne suka shigo su uku da namiji ɗaya. Ganin suka ƙarasa suna cewa, "Hamma, sannu, ya jikin?" Da Larabci a nitse ce, "Da sauƙi. Yaushe kuka dawo?" Namijin ne ya ce, "Saukowar mu kenan daga airport muka yo nan." Gyaɗa kai Aliyu yaran suka gaida Ami da Uncle Asim da suke cewa Abu. Sannan suka koma kallon Zura, suka mata wani kallon tara saura kwata. Namijin ne kawai ya mata murmushi ya ce mata hi, ita ma ta amsa mishi. Ami ce ta ce wa Zura, "Daughter, ga 'yan uwan Aliyu ne, Ibrahim da Aira, 'yan biyu ne, 'ya'yan Uncle Adil ne. Sai Afra da Afrin, su ma twins ne, 'ya'yan Uncle Asim. Daga school suke, duk jami'a ɗaya suke." Na wasu ta yi bayani shi yasa ba su fahimci abin da take cewa ba. Amma daga yadda take jefa turanci sun gane bayanin sa ake ma Zura. Afra ce ta ja siririn tsaki wanda Aliyu da Zura ne kaɗai suka ji. Aira ce ta ce, "Anti Sauda, wace ce wannan?" Ami ta ce, "Matar Aliyu ce." Zaro ido duk suka yi a tare suka ce, "Wannan yarinyar?" Da Larabci suka yi magana wanda ya sa Zura bata ji me suka ce ba. Suna rufe baki suka gamu da muguwar harara daga gurin Aliyu da kuma Daddy. Dan Abu ma dai haɗe rai yayi. Da sauri suka ce mata hi, ita ma ta ce musu hello tare da miƙewa ta fice daga ɗakin. Saboda ta fahimci kamar yaran ba su da kunya. Dan idan su Aliyu ne ma suka yi mata magana, ta san da babu su da ko iskar da ta ɗebo ta ma ba za su kula ba. Tafiya ta yi ta tafi wani wajen bakin ruwa ɗan ƙarami a bayan ɗakin sa Aliyu ta yi zamanta. Aliyu kuwa bai ce komai ba, ya koma ya kwanta tare da lumshe ido. Abu ne ya ce, "Ba fa kwanciya za ka yi ba, ga sallama nan an bayar. Ka kira matarka ta zo mu tafi." Miƙewa ya fice ya nufi inda ya ga ta yi. Tun daga nesa ya hango ta ta ƙura wa ruwan ido tana kallo. Da alama tunani take yi har ya ƙarasa bata sani ba. Sai da ya taɓa ta tukunna ta ɗan firgita ta juyo. Ganin shi ne yasa ta sakar mishi murmushin yaƙi. Shi ma murmushin ya sakar mata tare da zama a gefenta. Ya ce, "Angel, tunanin me kike yi? Yaran can sun ɓata miki rai ko?" Da sauri ta girgiza kai, "Ko ɗaya Hamma. Kawai na tuna babbana ne in muna zaune bakin ruwa muna hira cikin farin ciki da nishaɗi." Jawo ta yi jikin shi ya ce, "Cutie, ki bar wannan tunanin. Insha Allahu babba ya samu rahama Allah. Kuma na san yaran can ne suka raina min ke. Zan koya musu darasi insha Allahu yanda nan gaba ba za su ƙara raina mini mata ba." "Allah ya sa, amma ni ba su raina ni ba, ba su yi min komai ba. Kwana 2 ne zaka ga mun saba da su." Jin wayar shi tana ringing ne sa ya cewa, "Au, kin ga kin mantar da ni, tashi mu tafi, an sallame ni." Cikin farin ciki ta miƙe tare da saka hannunta na suka nufi ɗakin. Ba ɓata lokaci suka kimtsa suka wuce gidan Ummi. Zaune suke ga baki ɗaya familin a falon Ummi, sai hira ake cikin raha da wasa. Aliyu na zaune shiru ran na a haɗe. Wayar shi ce ta yi ringing, da sauri ya ɗauka, ogan shi ne. Ya ce, "Ina airport, faɗa min street ɗin." "Okay kawai," Aliyu ya ce, ya miƙe ya fice daga falon. Cikin mintuna da ba su fice 10 ba ya dawo, saboda gidan ba wani nisa ne tsakanin shi da airport ɗin ba. Da ogan shi suka shigo, miƙewa gaba ɗayan falon suka yi saboda mutunta shi. Dan babban mutum ne sananne. Bayan gaisuwa da sauransu suka zauna, hankali Aliyu ya fara kare ma 'yan falon kallo. Ganin bai ganta ba ne ya sa shi ya miƙe. Kai tsaye ya shige ɗakin da aka sauke su saboda Ami Saboda da Ammi suke kwana. Tsaye ya ganta daga ita sai towel. Da farko ta tsorata, da sauri ta juyo, amma ganin shi ne ya sa ta shagwabe fuska. Cikin siririyar murya ta ce, "Shi ne ka shigo ba sallama? Ka tsorata ni fa." Ta ƙarasa tana turo baki. Murmushi ya yi tare da ƙarasawa bakin gadon, ya samu ya zauna, bai ce mata komai ba. Taɓe baki ta a zuciyar tana cewa, "Hali zanen dutse, ba za ka taɓa canzawa ba." Manja ta ɗauka ta nufe shi, zama ita ma ta kusa da shi tare da miƙa mishi man. Kallon ta yana zaro ido alamun me take nufi. Murmushi ta mishi sannan ta ce, "Shafa min dan Allah." Hararar ta ya ce, "Ba zan shafa ba." Kukan shagwaba ta fara mai, ta san duniya akwai abin da ya tsana to hawayenta. Da sauri ya karɓa ya fara shafa mata. Gani yana shirin wuce gona da ya sa ta saurin miƙewa ta ɗauki manta ta gaba. Murmushi ya ce, "Kin fasa ne?" A hankali ta ce, "I, bana so." Ƙarasa shafa manta ta ja doguwar riga ta saka ta yafa mayafin ta kalle shi tare da ɗage mishi gira. Murmushi ya tukunne ta koyi riƙo hannunta suka fito falo. A ƙasa ta zauna ta gaida ogan mijin nata. A hankali ya fara magana. "Kamar yadda abubuwa suka yi ta faruwa, mun gode Allah ba su fi ƙarfinmu ba. Mun yi bincike sosai kuma mun gano wanda yake da sa hannu. Da farko na fara yi wa Aliyu bayani, sai ya ce in bari mu yi magana a gaban family ɗin shi. TY Abdul Samad, mahaifin tsohuwar matar shi, shine ya tura 'yan ta'adda gidan Aliyu. Ganin bai samu nasarar kashe shi ba ne suka haɗa baki da Dr. Ahmad ya sa mishi poison a cikin drip ɗin shi. Ba dan da tsawon kwana ba, da yanzu sai dai labari. Amma alhamdulillah mun samu nasarar kama shi, yanzu haka yana ƙarƙashin tsaron mu." Salati suka ɗauka a falon da yake da turanci ya musu bayani. Kuma Ammi ta kira Abi, suna zaune da Mami da Abba a falon shi. Duk sun ji bayanin. Kallon Aliyu kowa a falon ya kwantar da kanshi akan kujera tare da lumshe idon shi. Ba wanda zai iya cewa ga halin da yake ciki. Zuhura kan hawaye kawai take yi da yake tana kusa da shi. Sosai jikin shi ya gama bashi, kuka take. A hankali ya buɗe jajayen idon shi ya zuba mata, ita ma shi take kallo. Ganin yadda ran shi yake a ɓace ya sa tsoro ya kama ta, da sauri ta share hawayen. Tana gama sharewa ya miƙe ya fice daga falon ba tare da ya ce kowa komai ba. Dole ya damu. Ya za a ce mahaifin Ayush ke neman rayuwar shi? Me ya mishi? Shi da yar shi ta laifi bai ɗauki mataki ba sai shi? Wani irin shashanci ne? Kuma ƙarshe ma suka bige da harbin matar shi. Kai, dole sai ya ɗauki mataki a kansu, dole ne ma kawai. Iska ya nausa da hannu yana taune bakinsa tare da hura iska. Can cikin gadin ya je ya kwanta a grass carpet yana kallon sararin samaniya. Mamaki falalan shi. A hankali ya ji an kwanta a gefen shi tare da kama hannun shi. Ya gane ita ce, ya buɗe idon shi sai ya ga ta yi irin kwanciyar da ya yi. Yana juya kai suka haɗa ido, murmushi mai kyau ta sakar mishi. Shi ma murmushin ya mata, amma kana gani ka san yake ne, dan ran shi a mugun ɓace yake. Mai da idon shi ya limshe, matsa hannun shi take yi a hankali. Sai ta tabbatar duk wani ɓacin ran shi ya gushe tukun ta yi fulo da ƙirjin shi. Hannunta na dama yana cikin nashi. Sun jima sosai a haka har ta zata ya yi bacci. Ganin goba masu kyau a cikin gadin din ya sa ta miƙewa ta nufa bishiyar. Har ta kama za ta hau ta ji ya ce, "Kul Fatima." Juyowa ta tare da shagwabe fuska. Tasowa shi ma ya tare da cewa, "Wai ni kan me haɗin ki dawa bishiya ne?" "Yi baby. Ya fa ban sha'awa ne." Ya ce, "To ba za ki ce in ciro miki ba? Na ɗauka ai bacci kake yi ne." Bai ce mata komai bai kama bishiyar ya dane ya ciro mata guda uku ya sauko tare da mika mata. Ya ce, "Na san wannan zai ishe ki." Ke ta gaɗa mishi tana murmushi. Ya sake cewa, "Ki je ki shirya kayan ki, za mu bar ƙasar nan yau." Zaro ido ta yi tare da cewa, "Ina za mu je?" "Najeriya." Harara ya sakar mata tukunna ya ce, "Sayar da ke zan yi." Fuskar irin baby ta mai tana shirin fara mishi kogon shugaban nata, da sauri ya ce da sauri ya wuce. A zuciyar shi yana cewa, "Yarinyar nan ba za ki kashe ni ba." Bangaren shi ya nufa ya fara haɗa kayan shi. Already dama ya musu booking ɗin flight. Tana shiga falon ta samu ba kowa, an kai ogan Aliyu masauki. Kowa ya kama gaban shi. Ɗakin Ammi ta shiga tana turo baki, dariya Ammi ta tare da cewa, "Dota, lafiya?" Zura ta ce, "Ammi, wai da gaske tafiya za mu yi? Ni ko gari ma fa ban kalla ba." Murmushi Ammi ta tare da cewa, "Nan kam ai gida ne Zura, zaki sake zuwa wata rana. Ni ma ina tunanin wucewa gobe saboda ofis." Zura ta ce, "A'a, ba tare za mu tafi ba ne Ammi." Zaro ido Ammi ta tare da cewa, "Mu je ina Zura? Tafiya ku daban.
Ni ban ma san inda za ku je ba. Bubbuga kafa ta fara yi tana kukan shagwaba. Ita Ammi za ta bi. Da ƙyar Ammi ta lallaɓa ta ta shirya kayanta. Ƙarfe 8 na dare suka wuce ya fada lokacin jirgin ogan Aliyu ya tashi zuwa Najeriya. Bayan ɗimbin godiya da Aliyu ya mishi, ƙarfe 9 jirgin sa Aliyu ya tashi tana maƙale da shi. Daga bayan ma bacci ta yi. Suna sauka ya tashe ta, da ƙyar ta buɗe ido. Hannunta ya ja suka fita daga jirgin. Masha Allah shine abin da ta furta ganinta a ƙasa mai kyau da tsari. Kallon shi ce ta ce, "Amma ina ne nan?" Ya ce, "Brazil." Zaro ido ta yi tare da daka tsalle, murmushi kawai ya mata. Ita kuma murna kamar ta yi me, yau ga ta a Brazil. Wa ma ya san ƙasa nawa zai kai ta. Taxi ya tsayar, dama ya riga ya yi booking ɗin hotel. Sunan kawai ya faɗa a direba, tafiyar minti 30 ta isar da su hotel ɗin. Sallama shi ya suka shiga, ya karɓi key ɗin suka shige. Ɗaki ne babba, komai da komai akwai a ciki. One bedroom ne sai toilet. Kayansu ta ɗauka za ta shirya musu, ya ce, "Anya ya kamata ki saka a wardrobe? Ba za mu wuce kwana 2 ba fa." Ta ce, "Sai ina kuma?" Ya ce, "Garin yankan kai." Dariya ta tukunna ta ajiye trolley ɗin a gefen wardrobe ɗin daga ƙasa. Wanka suka yi suka fito, kowa shirya cikin kayan bacci. Ita cotton ɗin riga iyakar ta gwiwa. Shi kuma wando ne irin na bacci ya saka, sai wata singileti. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.